Jan hankali da nake yi ga matasa, ga mata da suke cikin gida, 'yan uwana kenan. Mu wannan jam'iyyar tamu ba ta kuɗi ba ce ko wani abu. Ba za mu cire kuɗi mu je mu bayar, sakamakon idan muka zo muka ci zaɓe muna tunanin kuɗin da muka cire muka yi amfani da su za mu mayar da su ba. Wannan jam'iyya ce wanda muke sa ran talakawa ba za su yi kuka da shi ba, insha Allahu. Kiran da nake yi shine mu zaɓi jam'iyyar ADP, Ambassador Aliyu bin Abbas. Jama'a, ku duba ku ga halin da muke ciki. Ya kamata a ce mu tsaya mu duba kanmu rayuwarmu da muke ciki. Kuna tare da Honorable Khadija Abubakar, shugaban ƙungiya ta Lokacin Matasa na Arewa, ƙarƙashin jam'iyyar ADP.
To, ita wannan ƙungiya taku ta Lokacin Matasan Arewa, meye manufofinta ko kuma meye aikinku?
To, wannan ƙungiya tamu ta matasa ƙungiya ce wacce take yaɗa mana manufofi da akan mu tsaya mu duba abin da ya dace da mu.
To amma misali, me yasa kuka zaɓi jam'iyyar ADP, tunda kin ce kuna yi wa ita jam'iyyar ADP aiki ne?
To, jam'iyyar ADP dai tana da ƙudurori da yawa, ƙudurori na alkhairi ga ƙasarmu, manufofi kenan. Tana da su da yawa a ƙudurinta. So sabida jam'iyya ce ta matashi na matasa.
Kuma kuna da kuma 'yan takarkaru kamar yadda ake da su a sauran jam'iyyu?
Ƙwarai da gaske.
To ɓangaren shugabancin Najeriya misali, wane ne kuka tsayar wanda zai yi takara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mai ci yanzu?
Wanda muka tsayar shi ne watan Ambassador Aliyu bin Abbas.
To me yasa ya fita daban da sauran?
To, abin da ya fita daban da sauran shine wanda za ka kalla yanzu abin da ke faruwa, tsofaffi ne ke mulkin mu a ƙasan gaba ɗaya. Wanda ɗanɗanon bakin su ma, abinci ma in sun sa a baki ba sa gane ɗanɗanon bakin su, balantana su san me ƙasar take ciki. Wannan kuma matashi ne na matasa, yana da ƙudurori da dama da alƙawarurruka da dama da ya ɗauka wa ma al'umma.
Na'am, kamar to misali ɓangaren tsaro da a iya cewa shi ya fi damun arewacin Najeriya, kamar menene ƙudurin shi a wannan fanni in yayi nasara?
To, wannan ɓangaren tsaro shi da bakinsa yake faɗa, kuma ya ɗauki alƙawari, ya yi rantsuwa. Idan har Allah ya basa wannan ƙasar mai girma Najeriya, ƙasa mai daraja, zai tattara kayansa zai tare a Maiduguri. Ba zai cire ƙafarsa a cikin Maiduguri ba sai an samu tsaro da lafiya. Sannan kuma zai ɗauki kayansa da ƙafarsa ya tafi Zamfara. Ba zai fita a cikin Zamfara ba sai an samu lafiya. Komai ya daidaita.
Amma kuma ɓangaren sauran tattalin arzikin ƙasar, kamar misali a tsadar rayuwa da ake fama da ita fa, ita wace hanya ya ce zai bi wurin magance ta in yayi nasara?
To, alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambayar da ka min. Watan abubuwa da dama ya shirya su. Shi mutum ne wanda jan hankali da nake yi ga matasa, ga mata da suke cikin gida, 'yan uwana kenan. Mu wannan jam'iyyar tamu ba ta kuɗi ba ce ko wani abu. Ba za mu cire kuɗi mu je mu bayar, sakamakon idan muka zo muka ci zaɓe muna tunanin kuɗin da muka cire muka yi amfani da su za mu mayar da su ba. Wannan jam'iyya ce wanda muke sa ran talakawa ba za su yi kuka da shi ba, insha Allahu. Sabida mutum ne mutumin kirki, mutumin ne na ƙwarai wanda yake tausayin al'umma. Gwagwarmayar rayuwa shi kansa ya sha su, ya san kuma me ake ciki, menene abin da yake faruwa. A yanzu haka yana taimakawa talakawa fiye da yadda baka tunani. To ina ga idan ya samu kujerar.
Amma ba kya gani wani zai iya cewa kujerar shugaban ƙasa ko ta mai girma tunda bai taɓa yi a baya ba?
Bata masa girma ba. Insha Allahu, shi yasa ma muke sa ran in Allah ya so ya yarda zai gabatar da abin da ya dace.
A ƙarshe, me kiran ki ga matasa, musamman a 'yan sauran jam'iyyu, misali ganin ko su baro tasu su taho domin mara muku baya?
Ambassador Aliyu bin Abbas mutum ne haziki, jajirtacce, ɗan kasuwa, wanda ya gwagwarmayar rayuwa, ya san kuma halin da talakawa ke ciki da ƙasar gabaki ɗaya. To muna sa ran insha Allahu idan har ya samu kujerar nan, In Allah ya so ya yarda, za mu samu abin da muke buƙata, saboda mutum ne mai ilimi da ya san duk waɗansu abubuwa da suke tafiya na rayuwa.
To amma misali, me yasa kuka zaɓi takara ita jam'iyyar ADP bayan ga sauran manyan jam'iyyu nan, misali ga irin su ita APC da PDP da kuma ADC?
Ita wannan jam'iyyar da kake gani ita ce ba ta da zunubin kowane ɗan Najeriya a kanta. Amma in ba haka ba, yaushe za mu je mu zaɓi waɗansu matattu? Muna kyautata zaton idan ya ci kujerar nan, insha Allahu za a yi abin da ya kamata cikin yardan Ubangiji.
To a ƙarshe, me kiran ki ga matasan Najeriya?
To, saƙona shine kiran da nake yi wa al'umma gaba ɗaya, an san halin da muke ciki, ba wai sai na faɗa ba. Kiran da nake yi shine mu zaɓi jam'iyyar ADP, Ambassador Aliyu bin Abbas. Jama'a, ku duba ku ga halin da muke ciki. Ya kamata a ce mu tsaya mu duba kanmu rayuwarmu da muke ciki. Yanzu baka isa kayi wani motsi ba, kana da shi ko baka da shi, za a sace mana iyayenmu, za a sace mana 'yan uwanmu, za a sace mana kowa, a je a kashe su. Gashi nan dai abubuwa da dama. Ga halin yunwa da ake ciki, ga yara ƙanana za ka ga an je an yi musu fyaɗe. Gashi nan dai matsaloli da dama. Ko kana da komai, ko kana da komai na rayuwa, baka cikin talauci, amma kullum idan za ka je gudanar da uzurin rayuwarka kana cikin fargaba, kana tunanin ina za ka sa rayuwarka, ya za a yi ka je lafiya, kullum kana cikin faɗuwan gaba. To don Allah don Annabi, al'ummar Najeriya gaba ɗaya, ina kira daga gare ku, ku tsaya, lokaci ya yi da za mu tsaya mu jajirce mu duba ina ne mafita a gare mu. Ba wai don wani abu da za a ɗauka a ba mu ƙalilan wanda zai zo ya wuce, a zo shekara 4 a bar mu a cikin masifa ba. Don Allah don Annabi ina kira ga ku, ku daure, ku daure, ku zaɓi jam'iyyar ADP.